Shari'a. Manzala sai ki cewa wala tahassasu. Annabi ce kada ku dinga bincike, wala tajassasu, kada ku dinga leƙen asiri. Malamai da yawa suka ce da tahassus da tajassus ma'anarsu ɗaya. Duka suka ce ƙoƙarin binciken wani abu ne na aibi ko na illa ko rufaffe ko mara kyau game da wani. Shine tajassus, shine tahassus. Amma wannan shine abin da galibi malaman hadisi, shurawul hadisi, suka rinjayar. Amma malaman lugha suka ce akwai bambanci tsakanin at-tahassus da at-tajassus. In muka duba cikin suratu Yusuf, abinda Annabi Yaqub ya ga 'yan annabi shine idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala ta'asu min rauhillah. Ku tafi ku yi bincike game da Yusuf da ɗan uwansa, kada ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah. To sai malamai suka ce anan ya tura su ne su yi bincike akan alkhairai, ba akan sharri ba. Da Allah ya ce wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da, kaga abin da ya biyo bayan wala tajassasu shine kada sashi su dinga cin naman sashi. Kenan wannan bincike akan abu mara kyau shine tajassus, bincike akan abu mai kyau shine at-tahassus. Allah ya sa mun gane. Wannan shine abin da malaman lugha suka bambanci. Wasu daga cikin malamai suna ganin a'a, at-tahassus shine bincike akan abin da yake zahiri, at-tajassus binciken abin da yake ɓoye. Wasu malaman lugha suka ce a'a, at-tahassus shine binciken abin da yake da alhawasul khams. Shi aka ce at-tahassus daga alhawasul khams, bincike da ido da hannu da hanci da baki da kunne, kada ka yi wannan. Shine at-tahassus kenan bil hawasul khams, da sense organs guda biyar na jikinka. At-tajassus kuma shine ka yi binciken abin da yake ɓoye a cikin zuciyar mutum, ka yi ƙoƙarin sai ka gano. Wannan suka ce haramun ne. Wasu suka ce at-tahassus shine bincike na ƙwaƙwaf, an hana ka. Suka ce ba wanda aka bashi wannan daman sai alƙalin musulunci.